Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Al'ummar Najeriya da Afirka baki ɗaya. Ina mana fatan alkhairi kuma ina mana barka da wannan rana ta Juma'a. A yau na zo zan yi magana ne mai mahimmanci akan abubuwan da suke faruwa musamman a ƙasa ta Najeriya na halin ko in kula da shugabanni suke yi da halin da 'yan arewa muke ciki, musamman shugaban ƙasa. Mu muka zaɓe shi a matsayinmu na matasa, mu muka zaɓe ka, mai girma shugaban ƙasa. Mu muka tsaya tsayin daka, muka sha rana, muka shiga layi, muka zaɓe ka domin muna da a hasashen cewa za ka yi mana adalci, za ka kula da rayuwarmu, za ka tsare rayuwarmu da dukiyarmu da mutuncinmu baki ɗaya. To amma sai gashi ana zaton wuta a maƙera, sai gashi ta kuma masaƙa. Abin takaici, sai abu ya faru a arewa, ko gobara, ko a kashe mutane, ko a shiga ƙauyuka a sace mutane, amma ba za ka ji shugaban ƙasa ya ɗau ƙafa ko ya aiko ya ce ana jajantawa ko a ce za a ɗau mataki na gaskiyan gaske akan halin da ake ciki ba. Saboda mu 'yan arewan ne, ko kuma a mu mai muka yi, mu ba mu sani ba. Ka ga abin da ya faru kwanan nan a Sokoto, motar fasinjoji mutum 40 da wani abu, aka ƙone mutane, aka ƙone mutane, amma ba wani tackling da aka yi akan matsalan, aka ce za a ɗau mataki ko za a yi wani abu. Sai gashi mun tsinci shugaban ƙasa ya je wai bikin ƙaddamar da littafi. Littafi, littafi don wa ake? Don mutane ake. To mutanen gasu an kashe su. Da littafin da mutanen, wanne ne ya fi muhimmanci? An kashe mutum 40 da wani abu, ba a zo jaje ba, bai ɗau kafa ya zo jaje ba. Can gashi an akan yaro ɗaya da aka kashe a makaranta, wai yana jajanta musu, har ma ya sa ya ma je gaisuwa, har ma yana cewa wai za a sa bincike a gano wa'inda suka yi. Kenan mu 'yan arewa kenan ba mu da muhimmanci, 'yan kudu sun fi mu muhimmanci. To Allah yana gani kuma Allah zai mana magani. Shi mulki lokaci ne, komai ne zai yi, za a gama. Kuma mu tashi 'yan arewa mu kalubalanci wannan tafiyar da ake yi. Allah yana tare da mu kuma Allah zai mana sakayya. Duk wanda ya zalunce mu, Allah kana tare da mu, Allah kai mana maganinsa. Salamu alaikum.